Isa Randawa.
Yarinya 'yar shekaru 12 da ta mutu ta dawo a yayin da ake shirin jana'izarta. Rahotanni sun nuna wata yarinya 'yar shekara 12 da ta mutu ta dawo duniya a daidai lokacin da ake yi mata wanka za a kai ta makwanci. Yarinyar ta dawo awanni kaɗan bayan mutuwa a asibiti, sai dai kuma bayan shafa kimanin awa ɗaya da mutuwar ta, ta sake mutuwa. Lamarin ya faru a ƙasar Indonesia ne, inda shugaban rundunar 'yan sandan yankin ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Yarinyar mai suna Siti Mustapha, wadda an kai ta asibiti a Probolinggo da ke gabashin jihar Java a cikin ƙasar Indonesia sakamakon wani ciwo da ya kama ta a ranar 18 ga watan Agusta. An bayyana cewa ta mutu da misalin ƙarfe 6 na yamma. An kai gawarta ga danginta domin su yi mata sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tsara. Amma a daidai lokacin da ake yi mata wanka, sai kawai gani aka yi idon Siti ya buɗe, cikin ikon Allah sai ta tashi. Mahaifinta mai suna Naseyo mai shekaru 40 ya bayyana halin da ya shiga bayan ɗiyar tashi ta dawo. A lokacin da ake yi mata wanka, sai jikinta ya yi zafi, ya sanar da manema labarai. Sai idonta ya buɗe, sai muka ji zuciyarta tana bugawa kuma jikinta yana motsi. An kira likitocin wajen, inda suka ba wa Siti taimakon gaggawa da zai taimaka mata ta yi numfashi da kyau. Sai dai kuma bata jima da dawowa ba, sai Allah ya karɓi abarsa. Daga nan aka yi mata wanka aka binne ta a makabarta. Isa Randawa, Duniyar Labarai.
Wannan haka yake.
Albishirinku mutanen birnin Dukku.
Jama'ar Katsina na sauraron ki, me kike so ki gaya masu ne?
Hawan sama na farko a AA Moda.
To ya kika ga abubuwan more rayuwa a nan?
Komi ras malam, kai ma ka gani, gaya musu kawai.
Shakka babu, a AA Moda hawan sama na farko akwai teloli masu ƙwarewar aiki da ɗinki a nan take, ko me kuke so su ɗinka maku. Masu sai da yadin abaya kowane kala, masu sai da kayan ɗinki samfuri-samfuri, akwai GSM, wayar hannu da kayayyakinta, kayan Islamic chemist na mata, duk a hawan sama na farko a AA Moda.
Ga mata masu so su koyi sana'a, akwai kayan haɗa jikkuna da takalma irin namu na mata. Akwai labulayen ɗaki da na ofis, ga kafet kafet da kayan kicin na musamman.
Muna nan a titin IBB kafin a kai masallacin sarki.
Daga tsallaken yamma muna kallon tsohuwar ma'aikatar yaɗa labarai a nan cikin garin Katsina. Ga kuma lambobin wayanmu.
08082101082, 08111149190 ko kuma 08064477507. AA Moda Gallery.
AA Moda Gallery, sauƙi da rahusa sun kawo. Kayan alatu da mana kawa su ne suka ɗau sandar girma.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar harkar fina-finai ta ƙasa reshen jihar Katsina, wato MOPPAN, na farin cikin gayyatar kowa da kowa zuwa wajen buɗe sabon ofishinta da ke shago mai lamba A7 Abdullahi Plaza, daura da gidajen ma'aikatar ƙarfe Katsina. Bisa titin zuwa Dutsen Ma, ranar Lahadi 30 ga watan Agusta shekarar 2020 da misalin ƙarfe 11 na safe. Babban bako na musamman, kwamishinan yaɗa labarai, al'adu da al'amuran cikin gida, Alhaji Abdulkarim Yahaya Sirika. Mai kaddamarwa, shugaban MOPPAN ta ƙasa Dr. Ahmad Muhammad Sarari. Mai masaukin baki, mai ba gwamna shawara kan safarar mutane da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, Alhaji Hamza Muhammad Burodo. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan sako ne daga shugaban ƙungiyar na jiha, Kwamaran Lawal Rabalemu.